Titi da ta ɗauko daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano tana ɗaya daga cikin manya-manyan tituna masu mahimmanci a arewacin Najeriya.
Wannan alama ce ta hankalin wannan gwamnati ya karkato zuwa arewacin Najeriya?
Eh, dama can ya a karkace ke zuwa arewacin Najeriya ɗin, ba yanzu ya fara ba. Abin da kawai dai ya canza yanzu shine, kamar yadda ka sani, wani lokaci tuntuɓa na da kyau. Kamar yadda na zo na ga shi mai girma shugaban ƙasa, wajibi ne lokaci-lokaci ana wannan tuntuɓa domin sanin mahimmancin ayyukan nan. Kamar yadda ka sani, ai an fara aikin kamar wata 3 da suka wuce, amma aka ce za a gama shi a cikin wata 14. Mu kuma muka zo muka ce ya kamata a gama shi cikin wata 8 ma da yardan Allah. Kuma aka fitar kuɗi aka bayar sama da kusan biliyan 200 aka ƙara yanzun nan. To da yardan Allah aikin nan zai yi sauri kuma za a gama shi saboda mahimmancin aikin nan. Da hanyar nan matsalar ta rashin tsaro, to yanzu Allah ya kawo tsaro. Abin da ya kamata a samu shine a gama hanya ta kyau domin al'umma suna bin hanyar nan da dama yanzu nan.
Yanzu wannan zai sa mutanen arewa su goyi bayan shugaba Tinubu kenan.
Suna nan suna goyon bayan shi ai. Dama wanda ya ce ba su goyon bayan shi ai tsiraru ne waɗanda manya-manyan, wato shine muke kiransu elites ko?
'Yan boko.
'Yan boko, amma talakawa sosai sun san ba shi ya kawo matsalan arewa ba. Kuma da yardan Allah matsalan arewa, ba ma arewa ba, duk ƙasar Najeriya sai ƙare da yardan Allah.